Nan takaitacciyar rayuwa ce. Idan wani mala'ika za ka bauta muwa, ka sani rayuwar mala'ikan ita ma takaitacciyar rayuwa ne. In annabi ne cin annabawan Allah, rayuwarsu dukkaninsu takaitattun rayuwa ne. Idan wata halitta ne cin halittun Allah za ka bauta muwa, to ita ma Allah ya halicce ta. To shine Ubangiji ta'ala ya ce alhayyu, Allah maɗaukin sarki rayayye ne, fi nafsihi allazi la yamutu abadan. Muna fahimta, wanda Allah maɗaukin sarki har abada baya mutuwa. Yace almuqimu li ghairihi, wanda Allah maɗaukin sarki shi ke tsayar da wani shi. Alhayyul qayyum ne, Allah rayayye ne cikakkiyar rayuwa, kuma alqayyum ne, tsayayye ne da zatin shi. Tsayuwa fa baki shi ya zama ba, tsayayye ne da zatin shi, wanda dukkanin duniya gaba ɗaya babu wanda yake tsaye da zatin shi a yanzu. Kai ɗan adam ne, kana buƙata zuwa ga 'ya'ya, 'ya'yan ma na buƙata zuwa gare ka. Kai ɗan adam ne, kana buƙata zuwa ga me? Dukiya. Dukiyan ma na buƙata zuwa gare ka. Ta ya dukiya kake buƙata zuwa gare ka? Saboda in ka ƙyale ta za ta ƙare. Amma idan ka zo ka sa ta cikin kasuwanci, saboda yadda dukiyan ke bukatan ka ma, sai ka killace ta, sai ka je ka buɗe mata account a banki, sai ka je ka yi mata takardu in filaye ne, sai ka je ka yi musu menene. Komai na buƙata zuwa ga komai. Namiji na buƙata zuwa ga mace, mace ma tana buƙata zuwa ga namiji. Uba na buƙata zuwa ga 'ya'yansa, 'ya'yan ma na buƙata zuwa ga me? Ubansu. Kowa na buƙata zuwa ga kowa. Hatta masu mulki suna buƙata zuwa ga talakawansu, talakawa suna buƙata zuwa ga masu mulkin. To Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ne wanda bai buƙata zuwa ga kowa, kuma kowa na buƙata zuwa ga Allah. Alhayyul qayyum. Malaki cewa fa jami'ul mawdudat, wa kana Umar yaqra al-qayyam, fa jami'ul mawjudat muftaqiratun ilayhi. Dukkanin abubuwan da suke halittu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, masu rai da marasa rai, busassu da wanda suke ɗanyu, sandararru ne da waɗanda duk abin da ka sani suna da buƙata zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Kuma inda za ka gane arzikin Allah, duk wanda ya tashi fa Allah yake kira. Mai buƙata daban-daban. Kai in dukiya kake buƙata, dukiya kake buƙata, za ka roƙi Allah dukiya. In 'ya'ya kake buƙata, wani 'ya'ya yake buƙata zai roƙi Allah 'ya'ya. Wani shi kuma buƙatar shi a duniya ya aure, sai ya roƙi Allah aure. Wani shi buƙatar shi ya ci jarabawa, Allah zai kira. Wani buƙatar shi ya samu nasara a wani kasuwanci nashi, Allah zai kira. Wani buƙatar shi a bashi kariya, Allah zai kira. Wani buƙatar shi kaza. Kullul mawjudat muftaqiratun ilaihi. Dukkanin abubuwan da suke halitta suna buƙata zuwa ga Allah madaukin sarki ne. Wa huwa ghaniyun anha, kuma Allah mawadaci ne akan dukkanin halittun shi gaba ɗaya. Allah baya buƙata zuwa ga halittun shi, halittu ne suke buƙata zuwa ga Allah. Wala qawama laha biduni amrihi, babu wanda zai iya tsayuwa ya rayu ba tare da umarnin Allah madaukin sarki ba. Muna fahimta ka qaulihi ta'ala, kamar da Allah ke cewa wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Sammai da ƙasai da umarnin Allah suke tsaye ba. Sammai da ƙasai. Yanzu kai ba abun mamaki ba ne ba a ce ga halittar sama, kuma wannan ba ita ce sama ta farko ba. Muna fahimta, wannan ba ita ce sama ta farko ba. Wannan girgije kake gani, domin idan ka shiga wani jirgin zai iya tafiya, tafiyan da zai keta wannan hazan. Ruwa in za a yi sai dai a yi ta kasan jirgin ba. Ruwa wannan za a yi sai dai a ta kasan jirgin. Ba kai saka hangi sama ta ɗaya ba. Sama ta ɗaya tana fama da security da tsaro da Allah maɗaukin sarki ya bayar. Sama ta biyu akwai irin wannan security da tsaron. Sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida har ta bakwai, duka suna da wannan security ɗin da tsaron, duka suna da shi. Shi yasa a hadithin nan dogo na Isra'i da Mi'raji, da mala'ika Jibrilu suka tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, karan kanshi mala'ika Jibrilu da ya je ya nemi a buɗe sama, sai da ya nemi izini a buɗe.
Aka ce wane ne tare da shi? Ya ce Muhammad. Ya ce suka ce an turo mishi a matsayin annabi. Ya ce ƙwarai da gaske. Aka buɗe sama ta farko, haka sama ta biyu, haka sama ta uku. To waɗannan samman, shin ka taɓa ji an ce sun lalace an je gyarawa? To gashi Allah maɗaukin sarki ya halicce su ba tare da dirka, ba tare da fila ba. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah maɗaukin sarki ya halicci waɗannan samman ba tare da wani dirka, ba tare da wani fila wanda kuke gani ba. Wannan ƙarfin mulkin Allah maɗaukin sarki ne. To kai ka taɓa ji an ce yau ɗin nan ga sama ta tsantsage za ta rubutu? Sai dai kiyama da Allah ya cewa idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat. Muna fahimta? Sai dai kiyama. Idan kiyama ta zo ko Allah maɗaukin sarki rugurugu zai da sama ɗin, fashewa za ta yi ta dare. Amma yanzu gini ne za ka yi ba, gini ne wanda yake ya kai ginin zamani. Malam, mu ji tsoron Allah. Na faɗi mu daina taɓa wayoyi, mu daina sa caji ana wannan karatu. Wallahi malam, tafsiri ba ƙararrawa ba ne, ana fassara maganar Allah. Idan kuka dubi sama ɗin nan, Allah maɗaukin sarki halittan da ya yi mata bi ghairi amadin tarawna, ba tare da wani fila da kuke gani ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Can sai yake cewa farji'il basara hal tara min futur. Haka ayati ya ce thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al basaru khasi'an wa huwa hasir. Yace ka duba sama mana, shin akwai wani tasgaro da ka gani wajen halitta? Sannan ka ƙara dubawa ne, ƙara komawa ka duba. Wallahi duk mutumin da yake tunanin ya ga wani tasgaro cikin halittar sama, to wallahi sai dai ya dawo a matsayin ya sha kunya, dan ba zai gani ba. Kuma a sama ɗin nan Ubangiji ta'ala ya sanya taurari, a sama ɗin nan Ubangiji ta'ala ya sa rana, a sama ɗin nan Ubangiji ta'ala ya sa wata, a sama ɗin nan Ubangiji ta'ala ya zuba halittu iri-iri wanda ɗan adam bai isa ya kewaye da saninsu ba. Kuma da Allah maɗaukin sarki shi kaɗai yayi. Yanzu bayan wannan duniyar da kuke kusa, akwai duniyar wata ko? Akwai duniyar wata, akwai duniyar rana, duk akwai su, duniya ne masu zaman kansu. To tsayuwan wannan sammai ɗin da kula da su, da fitowar rana da faɗuwar rana, wanda a yini ku duba yini nawa ko awanni nawa ake a yini da hasken rana, awanni nawa ake da yini ko a duhu, awanni nawa ake yi ruwan sama, kuci wucewar lokacinsa, samuwan sanyi, samuwan bazara, samuwan kaza, duk wannan fa Allah maɗaukin sarki shi ya tsaya da kulawa da wannan al'amarin. Sannan ku duba ku ƙasa, ƙasai da kuke gani, yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci samman nan guda bakwai, haka halicci ƙasai guda bakwai. Allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Yadda akwai sama ta ɗaya, akwai ƙasa ta ɗaya ma. To tsayuwa da gudanarwa da waɗannan sama na ɗaya, sama na biyu, sama na uku har zuwa na bakwai, da ƙasai har tun da daga farko har da na bakwai, wannan tsayuwa ne da Allah maɗaukin sarki ya yi da kulawa da su. To ba ma wai sammai da ƙasan ba, ka duba halittun da ke tsakanin sammai da ƙasai ɗin, wanda kai ɗan adam ne Ubangiji ta'ala ya halicci ka sai ya kula da kai. Ciyarwanka, shayarwanka, tufatarwanka, lafiyanka, numfashin da kake zuƙa, kai to ba kai ba, akwai dabban da ba ta iya riƙe arzikin Allah maɗaukin sarki, amma Allah ke ciyar da ita yana shayar da ita kuma. Wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce. To shi yasa malam yake cewa wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri.
Wa qawli la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai Allah madaukin sarki ya ƙara gaya mana wata siffan shi cewa la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi baya ɗaukar Allah madaukin sarki. As-sina shine matakin da mutum ke kai tsakanin farkawa da bacci, shine gyangyaɗi yayi. Mataki tsakanin matakan nan guda biyu, matakin farko shine farke, mataki na biyu shine ne bacci. To abin da ke tsakanin farke da bacci shine sina, to shine gyangyaɗi. Gyangyaɗi baya ɗaukan Allah maɗaukin sarki wala naumu, ballantana bacci ya ɗauke shi. Ai la ya'tarihi naqasun wala ghafla, babu wani tawaya, babu gafala. Duk mutumin da ya kasance zai yi bacci to zai gafala. Duk mutumin da gyangyaɗi zai kama shi zai me? Zai gafala. Na daga cikin dalilin da ya sa malamai suke cewa duk mutumin da ya bacci to ya sake alwala, saboda bai san me ya faru a cikin wannan baccin ba. Muna fahimta, akwai gafala. Shi yasa annabi ke ce al'ainu ka isahi, ya ce idanuwa su ne makullan dubura. Duk mutumin da ya bacci to duburan shi za ta buɗe, to zai iya yin rihi a wannan lokacin. Daga cikin malaman hadisi akwai wanda fahimtar shi shine bacci baya karya alwala. Muna fahimta, a tafau ya ce bacci ba zai karya alwala ba, duk yadda kai bacci, saboda ai kana faɗake, babu yadda za a yi rihi ya fito maka. Muna fahimta, ya kasance baka sani ba. To sai tafiya ta kama shi da wanda suke cewa rihi na karya alwala, shi a fahimtar shi baya karya alwala. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, muna fahimta, sai ɗaya daga cikin su bacci ya kama shi, kawai sai ya rihi, kowa ya ji. An tashi za a yi sallah, firgi sai ya tashi kawai ya je zai yi sallah. Ya ce a ka je ka sake alwala. Ya ce a tafau, shi ba abin da ya faru, yana da alwan shi lafiya lau, ai yana faɗake, ai ba cikakken bacci yake ba. To tun daga nan sai ya sauya fahimta akan cewa daga yanzu in bacci ya kama ka to za ka sake alwala. To da haka duk mutumin da zai yi bacci to zai gafara. Muna fahimta ko? Duk mutumin da zai yi bacci zai gafara. To shi yasa Ubangiji ta arashe la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kun ga kula da sammai da kasai, muna fahimta, ai da a ce mutum za a baka kula da wani abu bacci ya kwashe ka, to za a yi zuwa sace wannan abu. Da a ce za a ba kula da wani abu kai bacci, wata dabba za ta yi zuwa ta cinye wannan abu. To da haka shine Ubangiji la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya ɗaukan Allah madaukin sarki, ballanta na bacci. Wala zuhurun an khalqi, Allah bai taba gafala daga bayan shi. Bal huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Duk abin da wata rai ke samu ko Allah madaukin sarki shine tsaye akan wannan. Kai ka roƙi Allah kuɗi ka samu, Allah ne ya baka. Ka roƙi Allah lafiya ka samu, Allah ne ya baka. Ka roƙe shi ya baka nasara cin jarabawa ka ci, Allah ne ya baka. Ka roƙe shi ya ɗaura ka a bakan abokan adawa ya ɗaura ka, Allah ne. Duk abin da ya faru, dukkanin halittu ɗaiɗaiwansu Allah maɗaukin sarki ke yi. Shahidun ala kulli shay'in, duk kuma abin da ke faruwa kaf Allah maɗaukin sarki yana shaida, yana faɗake, ya sani, yana da ilimi cikakke a kai. Wala yaghibu anhu shay, ba abin da ya kasance ke boyuwa ga Allah. Wala yakhfa alaihi khafiya, babu abin da ya kasance yana boyuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wa min tamami al-qayyumiyya annahu la ya'tarihi sinatun wala nawm. Daga cikin cikan tsayuwa da Allah da yake da shi da zatin shi ko shine bacci da gyangyaɗi ba sa kama Allah maɗaukin sarki. Muna fahimta, ai halittun shi ne. Da bacci da gyangyaɗi halittun Allah maɗaukin sarki ne. Da sammai da ƙasai duka halittun Allah ne. Fa qawluhu la ta'khudhuhu ay la taghlubuhu sina wa hiya al-wasal wan na'as, wa lihadha qala wala nawm li'annahu aqwa min as-sinna. Ai kun san cewa gyangyaɗi bai kai bacci ƙarfi ba ko? Muna fahimta? Ai as-sinatu muqaddimatun nawmi ne. Gyangyaɗi so mun taɓa ne na bacci. Farkon Muna fahimta? Farkon barci ne shine gyangyaɗi. To gyangyaɗi baya kama Allah maɗaukin sarki, ballantana ma bacci. Wa fi sahihi an Abi Musa qala, ya ce hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi da yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi arba'i kalimatin. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yi mana bayanin kalmomi guda huɗu wanda su ne manzon Allah ke yawan nanata mana kuma yana tsaye a kansu. Faƙala, yake cewa inna Allah la yanamu, Allah maɗaukin sarki baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanama, kai haramun ne faufau ba Allah maɗaukin sarki ya bacci. Ai bai ma dace ka ce Allah na bacci ba, bacci ma bai dace da Allah ba. Yakhfidu al-qista wa yarfa'uhu, Ubangiji ta'ala yakan ɗaga mizani kuma yakan dankwafe shi. In Allah maɗaukin sarki ya so, yana ɗaga al'umma kuma me ya tauye darajar wasu. Allah maɗaukin sarki yana ɗaga wasu a arziki, yana ɗaga wasu a lafiya, yana ɗaga wasu a nau'ukan abubuwa na nasara, wasu kuma Allah maɗaukin sarki in ya so ya dankwafe su. Shi yasa za ku ga hatta a dukiya Allah yana bambantawa. Muna fahimta? Wa yufaddilu ba'dhum ala ba'dhin fi rizqi. Allah maɗaukin sarki yana fifita wasu akan wasu akan arziki. In Allah maɗaukin sarki ya so, sai ya ba wani yalwan zuriya, yalwan 'ya'ya, wasu kuma Allah maɗaukin sarki sai ya tauye mishi 'ya'yan, ya kasance 'yan kaɗan yake da su. Wani ma Allah maɗaukin sarki sai ya bar shi baya haihuwa. Malaki cewa yurfa'u ilaihi amalun nahari qabla amalin layli. Duk aikin da ake da yini, Allah maɗaukin sarki ana ɗaga mishi wannan aikin zuwa gare shi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Dukkanin ayyukan da mutum ke da yini, Allah Maɗaukakin sarki ana ɗaga mishi ayyukan nan qabla amalin layl, kafin aikin dare, wa amalul layl qabla amalin nahar. Sannan ana ɗaga wa Allah maɗaukakin sarki ayyukan da mutum ya yi da daddare, muna fahimta, kafin ayyukan rana. Ma'ana ana ɗaga ayyukan ne, aikin da mutum ya yi da dare da yini sai a ɗaga wa Allah maɗaukakin sarki, aikin da mutum ya yi kuma da daddare sai a ɗaga wa Allah maɗaukakin sarki. Haka continuous aiki, haka ake ɗaga wa Allah maɗaukakin sarki. Hijabuhun nur awin nar, hijabin Allah maɗaukakin sarki da ya sha makance tsakanin Allah da halittunsa, annur, haske ne. Law kashafahu, da Allah maɗaukakin sarki zai yaye shi, la ahraqat subhatu wajhi man ta ilaihi basaruhu min khalqi. Da Allah maɗaukin sarki zai yaye wannan hijabin, la ahraqat subhatu wajhi, da hasken fuskan Allah maɗaukin sarki sai ya ƙona duk inda ganin Allah maɗaukin sarki ya tike. Hijabuhun nur. To yanzu ku duba ku ga a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah yana shimfiɗa hannun shi saboda wanda ya mishi laifi da daddare ya tuba. Sannan da yini ma yana shimfiɗa hannun shi wanda ya laifi da daddare, sannan dare yana shimfiɗa hannun shi wanda ya laifi da yini ya tuba. Muna fahimta? Shi yasa babban malami Ibnu Jarir Tabari, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, a ƙarƙashin fassarar wannan ayar, malam sai kawo mana wasu maganganu waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci. Yake cewa fata'awilul kalam a ƙarƙashin la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Yace kun ga fassarar wannan magana, idza kana al-amru ala ma wasafna, ya ce wannan al'amarin idan ya kasance yadda muka siffanta ne, Allahu la ilaha illa huwal hayy alladhi la yamutu, cewa Allah maɗaukin sarki rayayye ne wanda baya mutuwa. Yanzu saboda me zaka je ka bar wanda yake rayayye ka koma wajen wanda yake mutuwa? Hankali ma ba zai ɗauka ba. In wani aljani ne, aljani yana mutuwa. In shaidani ne, shaidani yana mutuwa. To Allah maɗaukin sarki da yake rayayyen sarki, me yasa ba za ka tare a fadar Allah maɗaukin sarki ba, za ka koma fadar wani?
Wanda ku duba lokacin maguzanci ba, suna da gumaka, wanda gumakan nan nasu akwai wanda su da kansu za su sassaƙa gunkin, muna fahimta, sai su adanta shi, sai su zo sai su fara bauta mishi. Daga cinsu akwai wanda har allan burodi yake hada, allan fulawa. In ya ci ji yunwa ku ya cinye, in kuma ya ƙara wannan sai ya ƙara sassaƙawa, in ya ƙara jin yunwa sai ya cinye. To tsakani da Allah, wanda ba zai iya taɓuka ma kanshi komai ba, ta yaya za ka je wajen shi neman taimako da agaji? Muna fahimta? Yanzu idan ciwon ciki ya murtuke shi, ya ƙulle shi, wallahi ba zai iya sama ma kanshi waraka ba. Shi yasa Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Yace wala yunabbi'uka mithlu khabir. Yace in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, matattun da kuke bauta mawa, wanda abun mamaki, abun takaici, a wannan ƙasar tamu akwai wasu shehinnai guda biyu da Allah ya ɗauki rayukansu, a gidajensu aka birne su. Kullum idan aka hasko aka yi bidiyo, za ka mutane kewaye da wannan kaburburan nasu suna bauta musu. Akwai a Zaria, akwai a Bauchi. Wannan na Zaria shine wannan ta Malmatu. Yanzu tsakani da Allah, ba kafirci ba ne ka je ka zauna gaban kabari kana roƙon shi, kana bauta mishi? An adanta kaburburan, an ƙawata su, mutum na zuwa sai zube da sujjada. Irin waɗannan, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kiraye su, wallahi la yasma'u du'a'akum, ba sa jin abin da kuke faɗi. Walau sami'u mastajabu lakum, da sun ji ba za su iya ansa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan kiyama baran baran za ku yi da su. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Kai, ku duba ku ga mushrikai a dafa, in sun shiga bala'i Allah suke kira. Idan sun koma suna lafiya kalau ne, sai ka su fara shirka. Shi yasa Allah ke cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Cewa in suka shiga jirgin ruwa, jirgi na tangal-tangal da su, ko kuma in sun shiga jirgin sama, jirgi ya fara sama-sama da su yana karkadawa, ko sun shiga wani bala'i, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Anan ba za su kira Hubal ba, anan ba za su kira Lata da Uzza ba, anan ba za su kira shehi wani ko wali wani ko kutubi wani ko jubi ko gausi wani ba, za su kira kowa ba, za su kira Allah ne. Falamma najahum ila albarri, in aka kuɓutar da su, idahum yushrikuna, sai su fara shirka. In suka je ruku'u sai su faɗi simawa da ruku'u, in suka je sujjada sai su faɗi simawa da sujjada. Kuma wallahi barkuji, waɗannan bayan sun damfare ku a imani, kuma su damfare ku a kuɗaɗen ku. Yanzu ba ku ganin wancan da ya fito yana ta maganganu, yana su ta Malmatu, yana su Bu'izatul Barbari, yana su wane ne, Carbitu a ɗanji, yana su da duk ya fara ya gama, sai ranar da sai aka zo ana ɗaga wata kalanda, ana ɗaga hoton wani ɗaya daga cikin shehin nan, ai shehi wane ne, za a saida musu da wannan kalandun nasu ko hotunan nashi, su je su riƙa tawassuli da su. Kun ji mushriki, kun ji shirka. Bayan an damfare ka imani, kuma damfare ka me a kuɗi. Shi yasa aka zo fagen tauhidi dole sai an yi haƙuri, babu ɗan ƙafa, babu mujamala, babu kawar da kai, babu ganin girman wani sai girman Allah, domin Allah aka yi wa laifin. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la'natullahi ala al-yahudi wan nasara takhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Yace Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara saboda sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin me? Masallaci.
Aisha take cewa yuhadhdhiru ma sana'u. Annabi yana faɗin haka ne yana kashe da jan kunni da tsawa akan aikin da suke cewa al'ummar shi kasu irin wannan. Amma yanzu gashi sun birne a cikin gidajen, sannan ana zuwa a faɗa a yi sujada, a yi ruku, ana kai bukatu saboda rashin tsoron Allah. Malaki cewa allazi la yamutu alqayyum ala kulli shay'in ma huwa dunahu bir rizqi wal kala'ati wat tadbiri wat tasrif min halin ila halin. Ibn Jarir at-Tabari ke cewa kai, Allah maɗaukin sarki yana tsaye akan dukkanin halittun shi ta hanyar ciyarwa. Yanzu ku duba yadda Allah yake ciyar da duniyan gaba ɗaya. Iya adadin mutanen duniyan fa ba iya adadin mutanen gidanku ba ne, ba iya adadin mutanen anguwanku ba ne, ba iya adadin mutanen garinku ba ne ko yankinku. Yanzu mutanen duniya, mutane sun kai adadi nawa? Najeriya kaɗai ka duba, ana kirdadan cewa akwai mutane miliyan 200 da wani abu. Abincin Allah suke ci, ruwan Allah suke sha, iskan Allah suke shaƙa, a ƙasan Allah suke tafiya, a ƙasan Allah suke noma, Allah ke saukar musu da ruwan sama, Allah ke ba su lafiya, komi na Allah ne. To ba Najeriya kaɗai ba, ba ana maganar West Africa ba, ba ana magana duk duniyan kaf, kowa da kayan Allah yake amfani. Kuma Allah shi kaɗai ya tsaya akan kula da waɗannan mutanen wajen azurta su. Wal kala'ati wat tadbir, juya al'amura daga sanyi zuwa zafi. Ɗan adam in an yi sanyi ya ce an yi sanyi, a koma a juya zuwa zafi ya ce an yi zafi, a ya ce babu ruwa, a saukar da ruwan sama ya ce babu kaza. Allah maɗaukin sarki ya komai. Yanzu kai ba abun mamaki ba ne a ce yadda rana ke fitowa tana faɗi kullum, tana faɗi fa ƙarƙashin al'arshi take zuwa ta faɗi wa Allah sujjada, tana jiran umarnin Allah cewa a sake fitowa. Kullum haka al'amarin yake. Rana haka take yi ba da umarnin Allah. To haka wata ke fitowa. Tun ta fito, muna fahimta, tana 'yar ƙarama, 'yar jinjira, ta kwana 3, ta kwana 4, ta kwana 13, ya kai iya adadin cikanta kat, sai ta fara mai diminishing. Sannan kuma a sake halittar wata da Allah maɗaukin sarki ke yi. Sannan ku duba yadda kai lokacin ka yake a nan Najeriya ya sha bamban da lokacin wasu. Misali Saudiya, tsakaninka da su suna kafin kai da awa 2, haka ne? To yanzu misali wasu kuma ƙasashen sun wuce ka da awanni 8 ko 9. Yanzu misali a China, maganar da muke a China sun wuce mu da awa 8. Yanzu ƙarfe nawa muke? Kusan 5 zuwa 6 ko? To yanzu su 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, yanzu ƙarfe 2 dare suke. Ƙasa zuwa ƙasa haka Allah ke jujjuya al'amarin. Sa'an nan ku duba hatta fitowar rana da faɗuwarta, akwai fa ƙasan da su kuma yadda dare da yini ke yiwuwan maka a cikin awanni kaza, kafin su ga dare sai an yi wata 6, kafin su ga yini sai an yi wata 6. Idan rana ta fito haka za a yi ta kwantsama musu ita wata 6. Sannan kuma idan ta faɗi, muna fahimta, sai an yi wata wata 6 kafin ta sake fitowa. Daren awa wata 6, yini na me awa wata 6. Mun gode wa Allah da ba Najeriya kai mana wannan ba. Na rantse da Allah da an dinga mutuwa. Muna fahimta ƙwarai da gaske. Shi yasa da Allah maɗaukakin sarki zai sa mana daren gaba ɗaya sarmadan har zuwa tashin kiyama, da an halaka. Da zai sa mana yinin sarmadan ila yawmil qiyama, da an halaka. In ja'ala Allahu alaikum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in. In Allah ya ga dama ya sa daren gaba ɗaya sarmadan ila yawmil qiyama, akwai wani abun bauta koma bayan Allah da ya isa ya zo ya ce bari ya zo mana da haske ko ya zo da yini? Babu. In Allah ya so.
Ya ce yinin gaba ɗaya har zuwa tashin kiyama za a yi. Akwai wani abu da ake bauta mawa koma bayan Allah da ya isa ya zo ya ce yau gashi za a zo muku da yini ko za a zo muku da dare, taskununa fi, don ku samu hutu a ciki? Rahamar Ubangiji ta'ala ne. Allah ya ga dama ya zo da yini, ya zo da dare. Kuma daga cikin ƙwarewan Allah, yinin nan in Allah ya tashi kawowa, sai Allah ke cewa ya tsulubu hafifan, ya ce yughshin lailan nahar, ya tsulubu hafifan, a hankali a hankali. In Allah da ya so, yanzu yadda muke yini kawai sai a jefo mana dare kwatsam, da an mutu. Yadda ake cikin dare kawai sai a jeho yini kwatsam, wallahi da an mutu. Amma daga cikin rahamar Allah ya ce yughshil lailan nahar yatlubu hafifan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, ce ala lahul khalq wal amr. Yanzu dan adam kana tunanin irin waɗannan abubuwa, kuma a haka kake saba wa Allah? To shine malam ke cewa wat tadbiri wat tasrif min halin ila hali, daga hali zuwa hali, halin tsanani zuwa mai sauƙi, halin sauƙi zuwa mai tsanani, halin zafi zuwa sanyi, halin talauci zuwa arziki, halin arziki zuwa mai talauci, halin lafiya zuwa rashin lafiya, halin rashin lafiya zuwa lafiya. Dukkanin wannan yin Allah ne shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma mallakin sammai da ƙasar nan na Allah ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wallahi da akwai wani Allah kuma bayan Allah shi kaɗai ko, na rantse da Allah da tuni an ta yaƙi yanzu. Yanzu ba ku gani akan mallakan nukiliya ne fa, muna fahimta, mallakan nukiliya akan abin da suke ta yada a farfaganda, Allah kaɗai san makircin da suke shiryawa akan shi ne ake ta wannan yaƙin na Iran da Israel da America da kaza. Ƙasashe nawa suka sha faɗa da yaƙi akan mallakan iyaka? Najeriya da Kamaru ma an yi. Kai da akwai wani Allahn koma bayan Allah, da wani ya kama gabashin duniya ya ce nashi ne, da wani ya kama yammacin duniya ya ce nashi ne. Jiya ba an yi ruwa da daddare ba? Wani sai ce shi gaskiya bai gamsu a yi ruwan ba, wani ya ce kuma sai an yi ruwan. Amma da yake al'amarin na Allah ne shi kaɗai, Allah yake jujjuya al'amarin yadda ya so. Allah ya yi ruwa lokacin da ya so, kuma ya tsaida ruwan lokacin da ya so, kuma Allah ya yanke iya yankin da za a samu ruwan. Ikon Allah, sai a yi ruwa a nan cikin Kababa Kwangila kuma kaga babu ruwa, sai a yi ruwa cikin Kwangila cikin Kababa kaga babu ruwa, sai ka tafi, ka tafi, ka tafi, kaga ga yankin da ruwa ya yanke nan, kana shiga taku ɗaya za ka samu ruwa, can kana shiga taku ɗaya kuma ruwan bai sauka. Wane ne ke yi? Allah maɗaukin sarki shi ke yi. Malam yake cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm la yughayyiruhu ma yughayyiru ghayrahu. Abinda ke canza wani Allah baya canza Allah maɗaukin sarki. Wala yuziluhu amma lam yazal alaihi tanaqqul al ahwal wa tasrif al layali wal ayyam. Yanzu ba ku ganin cewa dare da yinin nan da ke shiga, sai Allah maɗaukin sarki sai ya sa wata hikima a ciki kuma? Dare an sani litaskunu fihi, yini kuma ba li talabil hayat, dan mutum ya je ya nemi rayuwa. Haka Allah ya tsara, sunnar Allah kenan. Muna fahimta? Kuma dare na sai kaga Allah ke cewa amma yatasaalu anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kal ya ce alladhi ja'ala al-arda mihadan, ya ayati wal layla, na'am,
وجعلنا الليل لباسا.
Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa bainana fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Duk wannan aikin Allah shi kadai ne ba, shi kadai. Yake cewa bal huwa da'imu ala hali wal qayyum ala jami'il alaim. Allah madaukin sarki shine yake tsaye akan dukkanin halittu.
Muna fahimta? Yake cewa launa makana maghluban maqhura. Yace kun ga da misali a ce bacci zai kama shi, muna fahimta, to da an yi rinjaye shi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki baya bacci. Yanzu duk yadda ka kai ka kawo a matsayinka na ɗan adam, kana da ƙarfi, kana da mulki, kana da ƙasaita, kana da isa, kaga za ka ci abinci. Haka ne ko ba haka ba? To cin abincin fatta waya ne. Dan da baka ci ba, to da mutum zai mutu, ba zai rayu ba. Sannan ɗan adam zai yi bacci. Muna fahimta? Duk yadda shugaba ya kai da shugabanci, wallahi sai ya kwanta bacci, kuma dole sai ya kama ruwa, sai ya bayan gida, sai ya ga'id, sai ya bawali. Shi yasa wallahi bari ku ji wani abu. Kun san daga cikin tactics ɗin wasu shugabanni shine a sa ƙasan ta zama one party system. Muna fahimta? Yanzu ba ku gani daga cikin abin da yake faruwa, kowane gwamna, kowane senator, kowane House of Reps sai ya ce ya yi decamping. Na gani ya bar party shi ya koma mai ruling party. Ba haka ba ne? Sai a ce to ai zai yi wahala ƙasan ta fita daga hannunsu saboda party guda ne. Ce ba ku san ikon Allah ba ne. Yanzu a duniya ba akwai sarki cikin sarakuna mai mulkin da bai yadda da wani kishiya ba, shi kadai ne kawai, do or die ne, obey before complain? Ba shi ne Fir'auna ba? Shi dan kada ma a yi mishi kishiya ko dan kada ya samu wanda zai ba da, ya samu opposition, ya kasance yuqattilu abna'ahum ko yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum. Ya kasance duk in an haifi namiji sai sa a kashe shi. Muna fahimta? Duk wani namiji, saboda tunanin shi ai idan wannan namijin ya tashi to zai iya kawo ƙarfi kuma zai iya challenging ɗinsa. Mata kuma da yake su masu rauni ne, muna fahimta, sai ya kasance sai a ƙyale su. Amma da Allah maɗaukin sarki ya so, sai Allah ya turo wanda yake shi ne zai zama ƙarshen shi, kuma a cikin gidan shi ya tashi, kuma abincin gidan shi ya ci, kuma shi ya rene shi, Annabi Musa. Mun fahimta? Shi yasa al'amarin na Allah ne ba, wallahi al'amarin na Allah ne. Ba wai decamping zuwa ruling party ba ne ba, ba wai barin wancan partin konko a mu roƙon da muke wa Allah maɗaukin sarki, duk wanda zai takura wa al'umma ya zama ba alheri gare su ba, Allah ya karya shi. Shine roƙon da muke wa Allah. Kowane ne shi, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Yanzu ba ku gani saboda ha'inci da zalunci an ɗauki wata sara na raba shinkafa da taliya. Dama ku an san matsalan ku kenan, mayin shinkafa ne ku. Ana kashe al'umman ku, kullun kisa ake yi, kullun kisa ake yi, kullun ana kashewa, ana zubar da jini. Ɗazu nake ganin wata magana na Dr. Bashir Ali Umar, yake magana akan wata doka wadda ake wa Isra'ila da sauransu, akan cewa a Najeriya yanzu an bi ana kakkama waɗanda suke sukan Isra'ila su Netanyahu akan wannan yaƙin da ake yi. DSS sun suna kakkama su. Amma a lokaci guda kuma, a lokaci guda, dokokin da akwai a Najeriya na gwamnatoci, states, duk wanda ya zagi annabin Allah ko ya zagi ɗaya daga cikin annabawan Allah ko ya zagi Alƙur'ani ko ya zagi kaza, aka ce shi a hukunta shi. Haka ne? Su wancan United States, United Congress ɗinsu sun fito suna cewa lallai sai dai abu duk inda akwai dokokin nan a tsame su daga cikin Najeriya gaba ɗaya, a rushe su.
Kuma gashi yanzu zagin Netanyahu ake yi, sukan shi. To sai an bana kakkama waɗanda suke suka. Yanzu kun lura, ashe Netanyahu shine mutum, shi manzon Allah ba mutum ba ne. Allah ya tsine musu albarka. Netanyahu shine mutum. Haƙƙin Netanyahu shine haƙƙi. Mu musulmi ba mu da haƙƙi ne? Ba mu da 'yanci da dokar ƙasa ta ba mu cewa mu addinin mu? Shi yasa wallahi barkuji, yana da sauƙin gaske ka raba mutum da wani abu da yake kai, amma yana da wahala ka raba shi da aƙidar da ya ƙudurce a zuciyar shi. Shi yasa kun ga aƙida mutum ya ƙudurce a zuciyar shi, na rantse da Allah mutum kan iya sarayar da rayuwar shi a kanta. Shi yasa normally ai ku duba ku ga su bandits, su 'yan ta'addan daji, su masu kidnap, su masu kaza, akan iya zuwa a tattauna da su kuma su haƙura su bar aƙidunsu, haka ne? Kuma in sun ji zafin wuta suna guduwa su bar aƙidunsu. Amma ga yamin mutumin da ya yadda da aƙida cewa in ya mutu a kanta aljanna zai je, ga yamin zafin bullet ɗin da zai sa ya bar aƙidar. Ba mun ga haka a Zariya ba? Lokacin da aka yi fato gyalle su, har aka koma ana yada ba akan cewa matsoraci kamar ɗan shi'a ya ga Buratai. Saboda gamsuwa da suka yi da aƙidar su, ba gwammacewa suka yi a su ƙare ba gaba ɗaya. Kusan su nawa aka kashe? Su 6,000 da wani abu. Amma har yau sun bar aƙidar tasu? Wallahi ba su bari ba. Don haka babu wani one party system da zai dawwamar da wata gwamnati, wallahi babu ita. Tausaya wa talakawa shine abin da zai dawwamar da gwamnati da adalci. Allah Maɗaukakin sarki yana iya dawwamar da gwamnati ya agaza mata ko da gwamnatin kafirci ne idan tana da adalci. Amma ko da gwamnatin musulunci ne, in babu adalci, to wallahi al'azimi Allah na karya ta ne. Ballantana gwamnatin da aka zo aka yaudar mutane da muslim muslim. Malaki cewa wal qayyum ala jami'a walau nama kana maghluban maqhuran li'anna an-nawm ghalibun na'im qahiru walau wasana lakanat as-samawati wal ard wa ma fihi ma dakkan. Da Allah madaukin sarki zai gyangyaɗe mu, to da sammai da ƙasai sun zama sun rugurguje gaba ɗaya. Li'anna qiyama jami'i dhalika bi tadbirihi wa qudratihi, domin tsayuwar sammai da ƙasai din gaba ɗaya da kulawan Allah ne, shi ke jujjuya al'amarin gaba ɗaya. Wannan mushaghilul mudabbir an tadbiri, shi ko bacci, muna fahimta, duk mutumin da ya zo yana bacci to yana shagaltar da shi akan kulawa da al'amura ne. Shi yasa na rantse da Allah, kada ka taɓa ruɗuwa da jiniyar da ake maka. Waɗanda aka yi wa jiniya suna nan da suna cizon yatsa akan cewa da fa su ake ma jiniyar nan, amma yanzu ba a musu ita. Ballantana kai da kake cike da rauni akan rauni, zulumatun ba'daha fawqa ba'dhin. Muna fahimta? Ballantana ya kasance rauni kan rauni. Wanda ka duba fa daga cikin shugabannin nan duk masu kaɗi ko wanda ake bauta mawa, wallahi wata rana zai tashi yana da ciwon kai, masifaffen ciwon kai, ba abin da zai warkar da shi ya roƙi Allah. Akwai wanda ba zai taɓa rayuwa sai ana mishi allurai kullum, sai an allurai kafan shi, an soka mata allura, an zuba mishi wani na'ura ko sinadari, sannan zai ƙara mishi ƙarfin da zai ɗan yi kaza kaza. Kuma a haka wai ake tsokanar Allah. Malik wan na'as mani'ul muqaddir an taqdiri bi wasnihi. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
To kun ji bayanin da babban malami yi mana, shine Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirin Alqur'ani. Wa qawluhu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ku duba, Allah madaukin sarki sai ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Lahu ɗin nan taqdimu ma haqquhu ta'khir ne, malamai suke cewa yufidul hasar, ma'ana sammai da ƙasai da abin da ke cikin su gaba ɗaya na Allah ne. Duk wani arziki da ka sani na Allah ne. Ikhbarun bi anna al-jami'a abidihi fi mulkihi wa tahta qahrihi wa sultanihi. Allah madaukin sarki ya ba mu labari akan cewa dukkanin sammai da ƙasai da abun da ke cikinsu da abun da ke tsakaninsu, muna fahimta, bayan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Da shehinnan da kutuban da jufan da gausan da shugabannin ƙasan da sarki mai martaba ta ɗaya da ta biyu da waziran da duk wani 'yan adam salin alin, kaf ɗinsu bayan Allah ne. Da aljanu da mala'iku kaf ɗinsu, annabawa da manzanni duka bayan Allah ne. Ikhbarun bi anna al-jami'a abidihi wa fi mulki, kuma suna ƙarƙashin mulkin Allah ne. Duk wannan ɗan ƙaramin aran da aka baka na mulki da Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, wallahi na ɗan lokaci ne ba. Dududu kaddara a ce gaba ɗaya an baka sarauta ko an baka mulki ne na gaba ɗaya rayuwarka. Rayuwar naka dududu shekara nawa ne? 60 ne zuwa 70. Ko kaddara ka yi shekaru 100 kana mulki, za dai ka mutu kuma ka koma zuwa Rabbul Izzati wal Jalala. Da Allah ya ce qulillahumma malikal mulki, shine mamallakin dukkanin mulkin da aka ara muku. Sai Allah ya ga dama da sai ya dan san maka, kuma a ƙarƙashin wannan ma a hana ka kataɓus. Don haka Allah maɗaukin sarki shine mamallakin dukkanin mulki, kuma kowa a cikin mulkin Allah yake. Wanda in ka duba, Allah maɗaukin sarki sai ya tsara maka rayuwa wanda akan ta za ka rayu. Da Allah ya tashi halittar ka ko sai ya halicce ka da me? Idanuwa biyu, sai ya halicce ka da hanci, sai ya halicce ka da baki, sai ya halicce ka da ciki, sai ya halicce ka da farji. Ma'ana ya kaddara maka a cikin mulkin shi dole sai ka ci abinci. Ba za ka iya cewa to yau bar ka fita daga cikin tsarin Allah ɗin nan ka ce ba za ka ci abinci ba, babu yadda za a yi kai. Kuma ya kaddara maka cewa sai ka yi bawali, sai ka yi bayan gida, ba yadda za a yi ka ce za ka fita daga tsarin Allah, ba za ka yi ba. Komin sarautanka wallahi da yadda kake ma mutane muzurai, kai kallo ɗaya a firgice, wallahi sai ka tsuguna a baya. Muna fahimta? Sarki ne mai martaba ta ɗaya baya magana sai dai a yi mishi magana. Ka ji wata tawaya. Baya magana sai dai a yi mishi magana. Komin protocol ɗin da ake bi, akwai wanda in ya ɗane karagan mulki shekara 8 ba ka ƙara ganin shi ba, sai ya dawo ne kuma sai ya fara raba muku shinkafa da taliya. Duk da na ga wasu fara yin bore yanzu ai. Wala fahimta? Sai a haɗa kai, Allah maɗaukin sarki ka raba mu da riya. Sai a haɗa ward guda, ward ɗaya ko constituency, sai a ba su shinkafa, sai a zo a tara mutane gaba ɗaya. Wallahi akwai wanda yake gaya mu, ya ce akwai wani da ya zo wai zai tallafa wa mutane ne, tallafa wa mutane, sai a zo sai a ɗauka hoto, a ɗauki bidiyo, a zo a kira mutum, a bashi keken ɗinki, a bashi babur, a bashi kaza, sai a ce mishi ya jira fa. Yawa sai an watse, sai a zo sai a ƙwace. Wallahi kun zalunci kawunan ku, kuma wallahi Allah sai ya kama ku. Sai a tara mutane 100, 200, 500, sai a raba musu buhunan shinkafa. Sai a ce a tara mutum a bashi buhun shinkafa guda biyar. Bidiyo ya ɗauka, eh, shi kaɗai gashi an bashi buhu biyar. Sai a je a ce mishi gaba ɗaya shi da 'yan ward ɗinsu ne, 'yan ward ɗin sun kai 500. Wasu na ga sun yi bidiyo, suka zo suka ɗauki hotunan shinkafan da aka kai musu da wannan, suka ce wallahi sun gode, ana saka alkhairi, amma sun fi ƙarfin shinkafan nan gaskiya. Wane honorable, wane your excellency, wane, ga shinkafanka mun maida hannun karɓa Hannun maida ce ka zo ka ansa, ba masu. Tun yanzu an fara sai da, kun fara sai da 'yancinku da buhun shinkafa. Ba zo an yi addressing ɗin security situation da kuke ba, ba yi addressing ɗin setback a dukkanin sectors ba, ba yi addressing ɗin kaza ba. Sai yanzu ne saboda gangan siyasa ta fara kaɗawa, sai a ce ai alaran ma wani na bukatan kaza, sai a je a yi dunkule a dunkule a bashi. Me yasa shekara 4 ba a yi maka bak ba? Malam ke cewa wa fi mulki wa tahta qahrihi wa sultani, duka suna ƙarƙashin ƙarfin Allah maɗaukin sarki ne, danne Ubangiji ta'ala yana sama da su sai yadda Allah ya so. Wa sultani kuma suna ƙarƙashin mulkin Allah ne. Ka ƙauli, ka man faɗin Allah, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa sai ya je wa Allah a matsayin bawa, kuma Allah maɗaukin sarki ya san adadin kuma duk adadin mutanen duniya kaf, da waɗanda suka mutu a yanzu, da waɗanda suka mutu a da, da waɗanda suka mutu sun radaddage ku ba ma za ku iya tracing ɗin ina suke ba, da waɗanda suke raye, da waɗanda adadin da za a haifa shekara kaza, da waɗanda suke cikin ciki, Allah maɗaukin sarki ya san da su. Shi yasa wallahi tallahi waɗannan ayoyin kana karanta su ko sai ka ji, shi yasa za ku ji su da su malam, su larabawan nan ana karanta annan su fashe da kuka. Wani ba wani sai ce to me abun kuka anan? A baka sani ba ne, sani ne baka yi ba. Amma wannan ayar da manzon Allah ce ita ce aya mafi girma a Qur'ani, kun ji abin da take ɗauke da shi, kun ji saƙon da take kunshe da shi. Wanda kai halittar ɗan adam, kai karan kanka ba, wallahi aya ce mai zaman kanta. Kanka kawai yanzu, kwakwalwan kanka yanzu aka ce ƙwaƙwalwa yanzu misali department department ne ba kwakwalwan kanka ba. Wannan kan naka yanzu department department ne a ciki, faculty faculty ne a ciki, wanda ya rabu zuwa department department. Za ku ga ɗan adam in likitoci suka fara garaka, ɓangare guda ne ke maka ciwo, sai ce a shi wannan ɓangaren na wane ne, kaza kaza ne. A kanka ne fa kaɗai, ba a shiga wuya ba, ba a shiga ciki ba, ba a shiga sauran jiki ba, ba a shiga fata ba, ba a shiga gashi ba, ba a shiga kaza ba. Kawai ɗan adam kai karan kanka wallahi wata duniya ce kai mai zaman kanka, kuma Allah ya halicce ka ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Duk duniya wane ne ya isa? Gaba ta gaba ke da naya ne, wane ne ya isa ya ceto a wajen Allah in ba da izinin shi ba? Wanda za mu zo mu ji fassarar gaban nan a gobe insha Allah ta'ala. Mu zo mu ji cewa wanda za a ceta din sai Allah ya ce cecuwa ne, kuma wanda zai ceton sai Allah maɗaukin sarki ya wakilta shi ya ce kai wane, kai ceci wane da wane da wane. Yanzu ina masu cewa wai akwai wani shehin su wanda zai zo a farfajiyar kiyama yana da babban riga, rigan nan na da aljihu guda 70,000. Wai haka zai riƙa ɗiban mutane 70,000 yana zuba su a kowane aljihu, kowane aljihu sai ya ci mutum 70,000. Daga ɓangaren kiyama, farfajiyar kiyama yana kai su aljanna. Wai sai ya yi haka kusan so 70 ne ko so 70,000 sannan ne, sai 70,000 sannan ne Allah zai ce wane ashe haka aka yi, kun ji zindiƙai. Har a kiyama sai kun yi tuwatuwa, a kiyaman ma sai kun yi tuwatuwa, sai kun yi fashin imani. A kiyaman ma fa kun ji. Wasu kuma suka ce babu ceton gaba ɗaya. To ku ne dai ba za a ceta ba gaskiya. Eh, ku ne dai ba za a ceta ba. Domin wala yashfa'una illa liman irtada. Ku ne kadai ba za a ba izini a ceta ba, kuma ba za a ba da izini a cece ku ba in kun ce babu ceto. Mu dai muna roƙon Allah ya sa mu cikin ceto. Da wanda muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.